Maza da yawa suna tambaya na wai shin faɗa yana da kyau a soyayya? Faɗa yana da kyau a soyayya. In fact, duk soyayyan da ya ga ba a faɗa ma, ya kamata ka zama worried. Misali, faɗa kala biyu ne. Idan kuna faɗa tare, wata rana ka yi ƙirƙiro faɗa, you understand? Me yake kawo faɗa? Shine wani ya yi kuskure, ana so a gane, kowa ya gane laifin shi. Sai an yi faɗa ne fa ake gane ake faɗa. Yana ƙara danƙon soyayya a zuciyar mace, a zuciyar namiji. Misali, idan kun yi faɗa, in kun dawo za ku ga soyayyan ku ya koma fresh, sabo. Sannan kuma daga nan kowa zai gane kuskuren shi, irin laifin da yi, sai ya gyara. Ta faɗa ne ake ganewa. Soyayya fa ba kasuwanci ba ne. Soyayya za ka auri mace ne wanda har abada kuna tare da ita. To dole a'a, zo mu zauna, zo mu saba. Dole a samu faɗa tsakanin mace da namiji, you understand? Dole a gyara, kowa ya gyara kuskuren shi, wanda yake ba daidai ba ya gyara. Saboda me? Ana so a zauna ne a yi zama har abada ana so. Dole sai an gyara. A'a, dole sai na gaya miki gaskiya saboda ranki ya ɓaci, a yi faɗa, a daina kiran juna, a ɗauki lokaci, kuma a dawo a ci gaba da soyayya. A'a, ni ina faɗa da yarinya na soyayya, kuma muna dawowa mu shirya, mu ji ita ma ta yarda cewa ta yi kuskure, cewa kai, gaskiya na ji daɗin faɗan da muka yi nan, mun daina kiran juna, amma mun dawo yanzu na ƙara son ka. Shine faɗan kenan, you understand? Amma ba faɗa wanda kullum ita take ƙirƙiro faɗa ba, you understand? Kullum ita take ƙirƙiro faɗa tsakaninka da ita, sai da ji kawai a abu kaɗan ita ta faɗa abin da ba faɗa ba. Irin wannan faɗan ba. Ina faɗan cewa maybe wata rana za ku yi faɗa, ku ji ba kwa son ku kira juna, amma wata rana kuma sai ku ji wannan ya kira ce ka ni na gane laifina, a yi haƙuri, you understand? Ta kira ka ta ce ta gane laifinta, a ce ya haƙuri, ba za a sake ba. To shine faɗan da nake nufi. Faɗa abu mai kyau ne a soyayya, saboda yana sa a gane, kowa ya gane laifin shi, a sulhunta, a gyara, saboda na gaba kar a yi irin wannan kuskure. Abu ne mai kyau, you understand? Idan ka auri mace wanda ka santa da kyau, you understand? Abin da nake nufi shine ka san halinta da kyau. Nan da ka aure ta ba za ka sha wahala ba, za ka ji daɗin soyayyanka da ita, saboda already ka san halinta, ka san abubuwan da ta san, abubuwan da ba dole ne mace ta san abubuwan da baka so. Idan mace ba ta san abubuwan da baka so ba, ta yaya za ta gyara? Ta yaya za ta daina bata maka rai? Amma idan mace ta gane cewa kai duk abin da aka maka daidai ne, baka damuwa, a to ai ka kuma mace, ai ya kamata kana da boundary, akwai iyakan da ba za ta wuce ba. Shine namiji kenan, you understand? Ka gane cewa kai king ne, wani lokaci kai ne a sama, you understand? Ita ne kuma ita queen ɗinka ne, you understand? Ita soulmate ne, ita ne wanda that she's just there for you. Irin I just don't know, for ita aikinta shine ta gyara ka, you understand? Saboda ka zama.